Wata murya tana kiransa, amma ba daga kunne take ba, sai zuciya ce kaɗai ke iya jinta, ga ita ce muryar gaskiya ko muryar shakka. Shin wacce ce kenan? Assalamu alaikum, sunana Habibu Abdullahi Hassan, kamar yadda kuka sani. A yau insha Allah za mu ɗora daga cikin littafin Ruwan Bagaja kashi na 7 kenan. Bayan ya leƙa rijiyar zuciyarsa, sai ya ji wani shiru mai nauyi, amma cikin wannan shirin sai wata murya ta fara tashi. Ka dawo gida, ka bar wannan tafiyar, domin ba kai ake nufi da Ruwan Bagaja ba. Ya yi tsaye da kamar muryar daga baya ce, amma yana jinta a zuciyarsa. Sai ya ce, waye kai? Sai muryar ta ce, ni ne tsoronka, ni ne shakkar da ka daɗe kana ɓoyewa. Sai ruhi mai tambaya ya bayyana a gefe, ya ce, idan har ka saurari wannan muryar, za ta ja ka da baya har abada. Amma idan ka fuskance ta, za ka gane cewa ba ta da wani ƙarfi. To masu sauraron mu, ga mu ɗan yi sharhi akan wannan ga abin da ya faru a cikin ya episode 7 ɗin nan. Rayuwa tana da wannan muryar wacce ke gaya maka kai ba za ka iya ba, amma kowane babban mutum da ka sani ya sha jin irin wannan muryar, sai dai ya yi biris ya rabu da ita. Wannan shi ne zai sa ya cimma nasara. To in tambaye ka mana, kai mai sauraro na, wannan me yake nuni kai tsaye? Kana jin irin wannan murya a yau? Muryar ƙarfin gwiwa ko muryar shakka? Ka zaɓi guda ɗaya. Don haka kowane abu da ka sani a rayuwar nan fuskantarsa ake. Kowane mutum da ka gani ya yi nasara a rayuwa ya taɓa jin irin wannan muryar wacce take ce mai ba zai iya ba. Amma me ya faru a ƙarshe? Duk wanda ka ga ya yi nasara sai da ya ji irin wannan muryar. Don haka kai ma kada ka karaya, ka jira lokaci kawai, kai dai ka dage akan dukkan abin da kake. Muna godiya sosai da masu sauraron mu a cikin wannan tashar ta Habib Talk Media.